Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan namiji za ka iya yin wannan sirrin idan kana so ka mallake ubangidanka. Ke ma haka zalika mace za ki iya yin wannan sirrin idan kina so ki mallake ubangidanki. Domin wannan sirrin mallakar ubangida ne mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai kana so ka mallake ubangidanka, saboda ubangidanka ya ja ka a jiki, saboda ubangidanka ya riƙa kyautata maka, ya riƙa sakar maka hannu. Dukkan wani al'amari idan ya taso a riƙa yi da kai, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne kike da ubangida, kina so za ki mallake ubangidanki saboda ubangidanki ya ja ki a jiki. Kina so dukkan waƴansu al'amura idan sun taso ubangidan naki ya riƙa neman ki a riƙa yi da ke, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar ubangida. Dukkan namiji da kake da ubangida, amma kuma sai ya zama ubangidanka babu wani al'amura da suke zuwa ta wajensa irin ta wajenka haka na alkhairi. Irin ubangidanka ne babu wani kyautatawa, babu wani alheri, babu wasu al'amura dai, ko kuma irin ubangidan nan naka ko a harkar siyasa ne ko a wani kasuwanci ko a wani ofis ne. Kana son ubangidanka ka mallake shi saboda kai ma a riƙa yi da kai, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne kike da ubangida, kina so ki mallake ubangidanki saboda ubangidanki ya ja ki a jiki. Kina so ubangidanki dukkan wani abu idan ya taso a riƙa yi da ke, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake ubangidan naki da yardar Allah. Domin wannan sirrin mallakar ubangida ne mai ƙarfin gaske, sai dai in mace ko namiji mutum bai yi shi ba. Amma dukkan namiji da ke wannan sirrin akan ubangidanka, to za ka mallake ubangidan nan naka, za ka zama na gaban goshi a wajensa. Dukkan wasu al'amura idan zai yi to sai ya nemi shawararka da amincewarka akan abun. In dai kin yi wannan sirrin don mallakar ubangidanki, to za ki sha mamaki. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji kana so za ka yi domin ka mallake ubangidanka, ko kuma mace ne kike so za ki yi domin kiga kin mallake ubangidanki. To da farko, ko mace ko namiji, mutum zai je jeji ya samo itacen lalle, sannan kuma a samu tawada, a samu farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan haka za ka yi, kamar yadda kika ga an yi rubutun nan haka za ki yi. To idan namiji ne za ka yi, to za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan ubangidan naka a ƙasa. Idan mace ne ma za ki yi, to za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan ubangidan naki a ƙasa. To sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan, to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwala, mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. To bayan an yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa ne sai mutum ya ƙudurta ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah Ubangidana wane."
Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ubangidan nan nawa ya ja ni a jikinsa. Kuma Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa yi min abubuwa na alkhairai iri-iri. Kuma ko da na tambayi ubangidan nawa abu, Allah ka ba shi ikon ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa na zama na gaban goshi a wajen ubangidan nan nawa. In ma wasu kwangiloli ne kake so a baka ko a baki, to duk mutum zai iya faɗa. To kullum mutum zai yi wurdinsa 1,700 tsawon kwana 7. Kullum 1,700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas ana so a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je murhu inda ake dafa abinci sai a sa ta yi ta ƙone. To in sha Allahu dukkan namiji ko mace da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidansa, to mutum zai mallake ubangidan nan nasa. Mutum zai ga yadda ubangidan nan nasa zai ja shi a jiki da yi masa abubuwa na alherori iri-iri in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar ubangida ne, sai dai in ba a yi shi ba. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Gabon, Ghana, Algeria, Togo, Mali, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu duniya da lahira. Bisalam.